A Zukhruf ko mun ji abubuwa da daman gaske, mun saba akan yi talkisi ba ma mu samu mun yi ba ko na mun ayi mu ji me take ce akan Imam. To yanzu za mu shigo suratul Dukhani, ita kuma sura da take magana akan al'amarin hayaƙi. Ka gani ko? To hayaƙin yana zama ista'ara, yana zama haƙiƙi in an yi tafe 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 da daman gaske. To za mu je kansa shi ma nan ya je abin nan, ayoyinta 59 ne a wajen Kufawa, 79 ai abin nan 57 a wajen mutanen Basara. Ka gani ko? To amma abin nan kuma 56 shi kuma ga wajen sauran ƙari'ai gaba ɗaya. Ka gani ko? To shine sai ke cewa abin nan iktilafi na arba'u ayatin hamim wa inna haula la yaquluna kufi shajaratu zaqum ɗin nan. To wannan na ayoyi ne daban, za mu samu a can. Bari mu yi magana akan falalata. Yace fadluha, Ubayy bin Ka'ab ya kawo daga manzon Allah cewa ya ce man qara ad-dukhan, wanda ya karanta suratul Dukhan fi lailatul juma'a, a daren juma'a, gufira lahu, an gafarta masa ko me. An lura? Amma jiya da Allah ya kai saƙon Annabi Musa wajen Allah, Annabi Musa ya kai saƙon wannan mutumin wajen Allah, wani zunubi ne Allah ya ce bai yafewa?
Kashe Imam
Na Yazidawa. Yazidawan nan kuma fa har yanzu ana samun sai kasan har yanzu akwai Husainawa. An lura? Ai abin da ake mana yanzu a wannan zamanin a madadin Imam Husaini ake mana. Da ya zo da shi za a yi wancan mai harbin mu a yanzu. Da ya zo yanzu ba an yi shira da DPO ne ko kuma yan sanda ne na Zaria, aka ce masa yanzu ga ƙasa ana cikin halin rashin tsaro, kuma ga wani abu ya faru a Zaria, ga jama'a a cikin gari suna ta Allawa dai, suna ta tsinene ne. A lura, ka san wannan karan mutanen Zaria sun wa kansa gyaɗar dogo. In Allah ya da za a samu sauƙi idan sun yi Allah dai sosai sosai. Sun ba mu labari sosai, sun jajanta. Ya ce to gashi jama'a gari suna ta Allah dai ganin cewa ana fama da rashin tsaro a ƙasa, maimakon a je a tsare al'umma sai aka zo aka samu mutanen da ba su ko allura. Haka mai ɗan jarida ya ce ko allura ana buɗe musu wuta. Ko me zaka ce akan wannan abin da ya faru? Shiru, ba amsa, shiru. To in yayi kabari ya ba da amsa ko? To saboda haka Yazidawan yanzu su ma Allah bai gafarta musu in dai ba su yi kansu gyaɗar dogo sun da daga baya sun ce ko ba dai wahala ma. Duk mutumin da ya san ka san ba ka cika ba Yazidi bai ka san tarihi me ya faru, sai ka ce tun da dai daga hannun El-Zakzaky ne ya zo da abin shi an ci ne za mu da haka ba zan ba. Lalle abin da ba a kyauta ba kuma ba a daidai ba, lalle an zalunci annabi. Amma abin da ake tun da shi'a ne suke yi da ba su malam wani da shehu wani ba ne suka kawo, to ba zai ba. To yanzu ya san komai ko? To ya cika cikakken bai Yazidi. Amma jahili wanda bai sani ba, da ya ji bayani da ya zaɓi Imam Hussein akan Yazidu. Shi yasa ake son a dinga wannan tabligi din. Dalilin ma tattaki kenan ai, abu hanyar ƙauyukan garuruwa ana gaya jama'a yadda kuka ga muna tafiyar nan haka ake ta yawo da 'ya'yan annabi. Mun gaji, muna ɗingishi, wasu suna fama da ciwon ƙafafu da waye, amma so muke mu je Zaria. Me yasa kuke ga har da ƙananan yara ce su ma da haka aka yi musu? Ga wasu can ma ba su da lafiya, su ma cikin su akwai marasa lafiya. Ga mataye da yunwa, har da masu goyo da masu ciki, su ma cikin su akwai. Haka su aka bi titi da suka sha wahala. Shine muke yin wannan dan mutuna. Sai ka ji mutanen ƙauyuka sun ce amma Allah ya tsine wanda suka yi Muhammadu Rasulullah, har da kiristoci ba suke tsine, sai har da kiristoci a hanyar an tafi da ginin kaga wasu ma da su muke yi mu karasa. To kaga ashe wannan al'ummar tana buƙatar ta ji sako. To a isan masa da sako. In mutum ya ji ga abin da ya faru tsakanin 'ya'yan annabi da 'ya'yan Banu Umayya, in ya zaɓi Banu Umayya to ya cika abin nan yake da suna da ya da ya kansa sayinin da kansa, to shi ma Allah ba zai gafarta masa ba. Amma dai lalle dole ne sai mutane sun sani. Ba kowa ne zaka ga in yana gaba da harka ce bai zidi ne wannan Allah ba zai karɓi zunubin ai tubansa ba. A'a, sai ya sani, ya tabbata, ya yi ilimi, ya gane tabbas, sai ya ƙi bin hanyar Imam Husaini dan ɗayan biyu, ko san rai ko kuma tsoro. Ka san tsoro ma yana sa ce to ashe dai abin nan haka ake, kuma gashi in aka yi da mu yanzu kisa ake. To kaga inda ma yana can lokacin Imam Husaini, yana daga cikin wanda Imam Husaini ce dare ya zama muku sirri, ku tafi. In ka ji tsoro, ka ji tsoro a baka ruwan maɗaci ko? To kai ma ka san ba ruwan kausar ko? Da ruwan maɗaci fa aka ce Yawwa, to in mutum ya ji tsoro to za a ba shi ruwan maɗaci gobe kiyama, ba zai sha na Kautsar ba. Saboda haka Allah ya kiyaye mu daga firgita. Allah ka amince mana mutuwa akan Imam Hussein ta zama mana abun marmari, abun marmari. Duk wani abu da kake sha'awa na Allah ya mai mana da mutuwa akan Imam Hussein ta zama mana haka. Shine hope mu, shine burin mu. In ba mu samu wannan ba, bukatan ba ta biya ba, to Allah ya biya mana bukatu. To kun ga wannan kenan abin da ya shafi al'amarin su Imam Hussein. Me ya kawo wannan maganar ne? Na ɗauko magana akan Ubay bin Ka'ab ko da yake magana akan wanda ya karanta daren Juma'a gobe, yawwa, Allah zai gafarta masa duk zunubin, amma ban da zunubin Yazidawa su kan wannan Allah ba zai yafe masa ba, domin al'amarin da yake faruwa kai kamar na farko da muka, ina jin a karatunmu na biyu na batun Ashura, akwai wani hadisi da na so a ce jiya na gyara shi, na ji shi ya mana ba na so a ce na ce kullama ambata ala ru'usina, ka gani ko ambata ma tara ala ru'usina Allahu summa antum aw wa antum. Bin Khattab da yake ga Imam Hussein cewa duk abin da ya ga mun samu ɗin nan Allah ne ya ba mu shi, ma'ana ambata ma tara ala ru'usina Allahu thumma antum aw wa antum, Allah ne ya ba mu, ana ta dalilin ku ne muka samu abin da muka samu, muke taka rawa da sunan musulunci har aka ce mana kaza kaza. Amma misali inda yake ta'arifi akan cewa ya san waye Imam Husaini, to mun kawo wannan. To shikenan, zunubi za a yafe in ba na makasan Imam Husaini ba ne ba a haliyan, ko kuma mutumin da ya ji labari. Za ga a la'anta ma ana ce Allah tsiniya al'ummar da ta kashe Imam Husaini, da al'ummar da ta yi mubaya a wajen kashe shi, da wadda ta ji labari ta ji abin ya mata daidai, ina ma tana nan. Ka gani ko? To kaga hawan da dan ba ruwansu shi ma har na yanzu shi ma in ya ji bai damu ba, to Allah ya tsine masa, kuma sannan ba zai karɓi tubansa ba. To wannan in ka karanta, in ba bai ride ba ne, in mutum ya karanta wannan Allah ya gafarta masa zunubinsa duk. Ka gani ko? Abu Huraira mai share kafa kurar Imam Husaini ɗin nan ko wata rana, to shikenan, daga manzon Allah shi ma ya ce, manzon Allah ya ce man qara'a suratul dukhani, duk wanda ya karanta suratul dukhani fi lailatin, a cikin dare, ya ce asbaha yustaghfaru lahu 70,000 malakun, zai waye gari 70,000 malakun yastaghfiru lahu kenan, ba zai zama yustaghfaru ba, mala'iku 70,000 suna nema masa gafaran Allah. In ka karanta ta da dare kan ka kwanta bacci, to mala'iku wannan za su kwana suna istighfari a madadinka. Ka gani ko? Daga shi har wala kanan Abu Hurairah din kenan ya ce wa man qara'aha fi lailatul juma'a, wanda ya karanta ta kuma a daren juma'a, asbaha maghfura lahu, shi kuma zai waye gari Allah ya yafe masa zanubinsa kamar ya dawo daga aikin haji, sai dai kuma ya samu wasu. Abu Umama shi ma ya kawo daga manzon Allah qala ya ce wa man qara'a suratul dukhani, wanda ya karanta suratul dukhani abin nan lailatul juma'a, a daren juma'a, wa yawmul juma'a, da kuma wunin juma'a, banallahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina masa gida a aljanna. Warawa Abu Hamzatu Thamali na jiyan nan abin nan ana Abi Ja'far daga Imam Baqir kenan. Abi Ja'far Thamali wannan da ya tambayi Sajjad cewa ya daina kuka, lokacin daina kuka bai ba, to shi ma ya kawo cewa ya shi Abi Ja'far din kenan Imam Baqir ya ce man qara'a suratul dukhani fi fara'ibihi, wanda ya karanta suratul dukhani a cikin sallolinsa na farilla wa nawafilihi da nafiloli, ba'athahu Allahu minal aminina, ranar kiyama Allah zai tada shi cikin amintattu wanda ba su da matsala. To Allah ya taimake mu yawmal kiyama, ranar kiyama. Wa adallahu tahta dhilli arshihi, kuma Allah zai masa inuwa a ƙarƙashin inuwan al'arshinsa. Wa hasabahu kuma hisaban yasira, kuma zai masa hisabi hisaban yasira. Wa ata kitabahu bi yaminihi, za a bashi littafin sa a hannun dama. Ka gani ko? Ka ji bayani daga dan gida ko? To shine wannan magana ta abin da ya shafi falala, abin da ya shafi suratul dukhani. To kaga sai mu ba da ƙoƙari ko mun shigo babbar sura kenan. To sai mu ji abin da ya shafi tafsirin da kuma yake cewa. To an fara mana da hamim huruful hijai, wanda harfa sura tana cikin sura take farawa da harfai muqatta'i. Muqatta'i shine hamim, wanda muka ce ramzi ne tsakanin Allah da manzon Allah, inkiya ce wanda da annabi da Allah su suka gane. Kamar misali a ce in ka je guri mutum bai iya boko ba ko, sai a ga motoci lamba lamba, sai ga lamba kai ba Kano ne, garin da ka je nesa ne ko da a Maka ne, sai ga lamba an sa KN ko, yawwa, kaga kai kaɗai ka san wannan lambar ta ina ce, direban shi ya san. Za ga irin wannan ma a gurare an je bakon guri, in mutum ya ga direba da lamba ta jiha sai ka ce ah, Sai ka ji ana wasa haka, ko 'yan sanda ma in sun karanta lamba sai su tsokani shi direban da sunan wannan jihar da motarsa take amsawa. To inkiya kenan. To tsakanin Allah da Annabi suna da irin wa'annan abbreviation ake ce masa ko?
Na'am.
Yawwa. To hamim ita ma irin wannan ne. Ba wai ba ta da fasara ba, a'a, magana ce a ƙunshi a wajen daga shi sai shi sai 'ya'yansa halifofin su suka san fasara ta. To wannan shine abin da ake nufi da hamim. To ka gani ko bayan yayi wannan magana sai ya ce ina maka rantsuwa da kitabul mubin, littafi mubin. Kitabul mubini ana kiran Imamu na alaihi salamu alaihi da kitabul mubin bayan wannan Qur'anin. Ka gani ko yanzu wannan ai gashi ba fasara muke ba. To ai fasara ita ce bayani, ita ce bayani. Imam al-Qur'ani ne, Qur'ani Qur'ani ne, Imam al-Qur'anin natiq, wannan kuma samit. To waye zai fasara wani? To kaga ashe Qur'anin mubin ɗin nan tabbas da Imam al-Aqi.
Na'am.
Qur'ani mai fasara Qur'ani.
Salawat.
Allura Allahumma salli ala Muhammad wane. Ka gani to shikenan. Da yake an yi ittifaki a yanda kwakwalwar mutane su ɗauka, sai aka ce Qur'ani mai bayani, ma'ana an ka karanta shi za a gane hanyar wuta da hanyar aljanna. To shikenan wannan ma yayi ko? Yawwa. To amma za a fasara mana hanyar wuta da aljanna? To kaga mubin din kenan. To shikenan sai ke ce ina maka rantsuwa da kitabun mubin, littafi mai bayani. Ka gani mai bayyana az-zahir, ya ce huwa al-Qur'an a zahiri a fili kenan, huwa al-Qur'an shine wannan Qur'an namu na gaba, a batini ba. Yawwa, ka gani ko? To ya ce inna anzalnahu ay al-Qur'an fi lailatin mubaraka, mun saukar da shi a cikin dare mai albarka. Ka gani ko? Shine aka ce lailatul qadri ko? Faqad nazala al-Qur'anu jumlatan fi Lailatul Qadr, an saukar da Qur'ani jimla a jimlati a daren Lailatul Qadri zuwa sama na ɗaya. To wannan malamai sukan ta kawo abubuwa daban-daban, wasu ce jimlatan ɗinsa, wasu ce kaza kaza, amma dai ruwaya gidan manzon Allah jimla ɗinsa gaba ɗaya ne aka saukar da shi. Wa haka wa sabanin malaman, wasu su ce ana baiwa manzon Allah ne duk shekara abin da wannan shekara take fi haifar kullu amrin Hakim. An lura? To duk da wannan daren ya dawo kuma ake sauko da manzon Allah ayoyi da wannan shekara take buƙata. An lura? To amma wannan din nuni na iyalan gidan Annabi an saukar da shi a Lailatul Qadr zuwa wannan sama ta ɗaya. To kuma sai zaman tana ake mala'ikan Jibril yake karanta manzo Allah ita munajjam, ma'ana ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, sai abu ya faru sai a ɗauko aya kaza a kawo. To wannan lokacin aikin ta yayi kaman abin nan, wannan ayar da muka karanta cewa inda ake cewa nan menene ma lisanaka lita ajalabi bayan ya ƙi zuwa, la tuharriki bihi lisanaka, kar ka motsa harshenka da Qur'ani lita ajalabi dan kai gaggawa da shi. Ma'ana mun ka haddace tun manzo Allah da ya Isra'i da Mi'raji, tun can ya dawo a Alaramma na da Qur'ani.
Na'am.
Da abun ya haddace shi, amma shi kaɗai ya sani. To kakkarin faɗa aya sai mun ce yanzu aya kaza za ka faɗa, sura kaza. Kamar ka samu yaro in ya haddace Qur'ani ko sai ka ce karanta mun aya ta kaza a sura ta kaza, sai ya karanto ta kawai shikenan, ba wani abu nan. Kuma mala'ika Jibril ya ce to yanzu aya kaza da kaza ita za a yi magana akai. Amma tunda manzo Allah ya Isra'i da Mi'raji ya dawo a alaran mansa na wannan littafin da aka aiko masa da shi, kuma sannan bayan ya dawo da Isra'i da Mi'raji aka sauko da shi kuma zuwa saman ta ɗaya a daren Lailatul Qadri. Sannan kuma ake turo manzon Allah shi mala'ika Jibril yake kawo masa ɗaya bayan ɗaya. To wannan shine kaman abin da aka fi faɗa a gidan Ahlul Bait. To lailatul mubaraka kenan, kaga dare mai albarka ala qalbin rasuli, a cikin zuciyar manzon Allah. An lura? To summa nazala munajjaman, sannan yake sauka kuma munajjam ɗaya bayan ɗaya fi 23 fi 23 sana, cikin shekara 23 akai ana saukarwa manzon Allah, shekara 10 a garin Makka, da ya hijira Madina shekara 13. Wasu malaman suna cewa kwana 3 ne tsakanin manzon Allah da ayan ƙarshe, sura ta ƙarshe. Sukan ce idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Sura a dunkule ita ce ta ƙarshe bayan Gadir. Sai kuma aya ita kuma wadda take aya ce, ita ce al-yawma akmaltu lakum. To ita ce aka ce bayan saukar da ita kwana 3 ne. Wasu kuma suka ce al-yawma ta riga idza jaa sauka, idza jaa ce kwana 3 da saukar ta manzon Allah ya zamo yayi shahada. To Allahu alam da irin waɗannan abubuwa da kala kala da ana kawo a cikin tafasirai. To sai ke ci mana an saukar da shi ɗaya bayan ɗaya ɗin nan tsawon shekara 23 ko? Yawwa, to kaga misali ai akwai wanda Allah yake musu baiwan karatun Qur'ani suna yan ƙananu nan da nan sai ga mutum ya haddace ko wani kuma ya daɗe yana yi ko. To yanzu alal aƙalla ko shekara nawa za ka yi, saƙon da aka shekara 23 ana saukarwa da annabi, ko shekara 46 kai aka ce ka haddace, ai yayi shekara 20 ma da wani abu aka yi ana saukarwa da manzon Allah. Kaga a shekara tun Qur'ani baya buƙatar gaggawa, ka gani ko? Baya buƙatar gaggawa, yana so ka yi abinka a daki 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 daki, ta yanda duk inda ka wuce za ka iya koya wani, haka ake so. Amma in ya zamo in ka wuce wajen aka zo aka tambaye ka kuma za ka ce baka iya ba, to fa ba fa karatu kake ba, karautu kawai kake. Ka gani? Saboda haka ana son shi karatu in kamun ka wuce waje, to in ka wuce wanda bai zo wajen ba, in yayi ɓanna a ciki za ka iya gyara masa, in kuma ya ce koya min za ka iya koya masa, to karatu kenan. Ka gani ko? To saboda haka sai mu rinka bi a hankali a nitse insha Allahu. Kuma niyyatul mu'mini khairun min amali. Akwai ma sai ya faɗi cewa duk mu'allim da Ahlul Baiti ko a nan duniya bai hadace ba, a kabari ranar tashin kiyama a alaran ma zai tashi. Duk wanda yake da mubaya da Imam Ali salamullahi alaihi, ranar tashin kiyama a alaran ma zai tashi, in dai kai wilaya ga Imam Ali. Wanda ya wilaya ga Imam Ali ya yi amfani da inni tariku abin nan tarikun fikum muttaqalaini ko kitaballahi wa itrati. To kaga wanda manzo Allah ce suna ban muku, ai dole mutum ya himmanta akai ko? Yana son Ahlul Baiti, yana son Qur'ani, yana son ya ga haddace Qur'ani gaba ɗaya, ya san me Qur'ani yake cewa, sai ya rasu bai gama ba. To Allah zai cika maka wannan burin, sai ka tashi kana alaran ma dan kar a ce kai wasa da Qur'ani gobe kiyama. Duk nan mabiya ka san akwai suna tankawo da tilawa, kuma mutum ya tafi ya shiga kabari ko alaran ma ne shi yana kin Ahlul Baiti, zero zai tashi, bai san komai ba, zero zai tashi, ko buna ne ko gangaren ne, inda yana kin a iyalan annabi to nan da ya ci, ko ila ya sha musabaka ma ana biya mai kujerun maka da wane ne, ko yana jan tahajjudi har yana kuka ko. To amma gobe kiyama tunda ya kasa kokowa da shedan ya bi Ali, to a kabari yana shiga ma ya manta, haka zai tashi jahili baki daƙiƙi. Sai ya gano wani da yake masa gori ya ce abin da bai haddace Qur'ani ba, bai ma iya tajwidi ba, sai ya ji mutum ya miƙe. Tunda za a ce ga gida nan adadin tilawa ka adadin tsawon ginin ka gobe kiyama, adadin tilawa ka fa, to adadin tsawon gidanka sama, in ya fara sama tilawa sai ya ka tsaya fa za a daina ginin, to ya ka gani? To shine daga cikin falololi na Ahlul Baiti kenan. Kaga wanda bai haddace Qur'ani a nan ba, in dai yana da niyya ba wasa ya ba, to kakka fidda da zaka tashi gobe kiyama a alaran ma. Haka kuma wanda ya haddace a nan, shi kuma na matsayinsa ya bambanta da wanda shi a kabarin yayi. An lura? To da yake tafiya muke ba wai dole sai an dinga magana da tsoba ko. Walidha anzalnahu, haka yake? Ba haka ba kai. A shekara 20 ya ce inna kunna munzirin, mu mun kasance masu wa'azi ne, masu gargaɗi ne cewa ayi kaza shi ad daidai, kar a yi sakaci da kaza ɗin nan, a bar kaza ba kyau, in an yi kaza akwai matsala, shine inzari, wa'azi nazal munzirina. An lura? Ka san akwai munzirina na nazarin ko va masu kallo, unzuru fanzur ko, to munzirina nazal shine wa'azi. Yawwa, munzirina kuma masu zira ido ne. An lura? Wantazuru inna ma'akum minal muntazirina, muntazirina, ku sa ido ko ku jira, mu ma muna jira. An lura? To shine abin da ake shi yasa ake cewa da Imam Ali ai muntazar, wanda kullun kallon hanyar bullowa tsaki. Ka gani ko? Ajalalla ta'ala farajahu asharif. To shikenan, wala qad anzalnahu, mun saukar da shi wannan alqur'ani fiha, wacce ai lailatul mubaraka, wannan dare mai albarka. Kuma ya ce yufraqu ay fusalu kullu amrin hakimin, yana rarrabe duk wani al'amari. Ka gani ko? Hakimin, mai hikima, ma'ana kowane abu ya faɗe shi yayi daidai da wannan abun.
Kowane Qur'ani ya ce ayi kaza. Misali mai ɗauki kamar hikima ta raban gado ko, ai a Qur'ani ne aka ce lizzakari mithlu hadhil unsayin ko. To in ka auna akwai hikima a ciki, namiji ya ɗauka so biyu, mace ta ɗau ɗaya in an ban masa gado. To kowane abu wannan na faɗa na ɗauke shi ne shi kaɗai ya zama mara ramzi. Yufsalu kullu amrin hakimin, yana rarraba kowane abu kuma hakimin da hikima. Duk abin da ka ji ya ce kaza to kazan nan shikenan, ba wani a sama da wannan. A gani to ya ce muhakamun amra, gani ya ce hali ne na abin nan amrin, ka gani ko, min indina daga wajenmu, amran al'umarni min indina daga wajenmu, inna kunna mursalina, kuma mu ne masu yo aike. Mursilina, mursalina wanda aka aiko, mursilina wanda suka yi wa aiki. An lura? To sai mu nuna inna kunna mursilina, mu masu yi wa aike ne, mu ne muke aiko mursalai. Mursalai su ne wanda aka aiko, mursili wanda ya aiko. Ka gane ko? To shine saboda haka sai mu lura da irin wannan wazanin shi ma mursili ne, to mu ne muke yi wa aiki. Ka gane ko? Min sha'anina inzalil kutub, aikin mu ne saukar da littattafai, wa irsalin rusul, da aiko kuma rusul manzanni. An lura? Rahmatan, saboda jin kai. In aka ƙyale al'umma ba mai kiwo, ko dabbobi ne a daji ko ba mai kula da su, ƙila kuraye ma sun ishe su. Amma da mai kiwo da 'yan sandansa a kusa, da kura ta to sai ya rikice ta ko. Ba an ba mu labarin mai makiyayi ba lokacin bayanan annabi, yana bayan gari wata kura ta zo tana ta fama, yana rigima, ce kai ya taɓa ganin kura yar jidali irin wannan haka kawai? Sai ta ce na taɓa ganin mutum ɗan jidali irin wannan, ga annabi can a gari, kai kuma ka zo kana ta wani bin dabbobi a daji. An lura, ya ce annabi fa, ce annabin ƙarshe ya bayyana, kai kana nan kana ta kiwo. Ya ce to ya zan yi yanzu? Yanzu kin ga ke ma rigima muke riƙe zai kama mun. Ta ce in dai ka yarda wajen sa zaka, zan tsare masu haka, je ka dawo kai masa bai'a, domin shi ne mafita. An lura? Makiyayi ce to ga amana, ta ce zan riƙe ma. Ya ban mata dabbobinsa a daji, ya taho cikin garin Makka neman annabi. Amma ban mamaki yana tambaya inda annabi yake, yana zuwa yana shiga yana zama, manzo Allah ya ce masa ma balil zaib, makiyayi ya labarin kura ko da kura? Ga gani ya kuka yi da kura? Sai ba ji labari ai gashi gashi. To sun yi alkawari zai bata akuya ɗaya in ya koma yauwa. Haka suka yi da manzon Allah. To dai zai bai ya koma kuma ya ce to ta zaɓa ta yi tafiyar ta. A gani wata zaɓa akuya ta tafi kuma ya ci gaba da kiwo. Ka kura ta zama maza a dalilin da ya je ya ga annabi. To kaga irin wannan kenan ko. To mursilina saboda ya zama rahmatan, yawwa Rahman nan da ta ka rahmatan, ka gani ko, rahama ce min rabbika, daga Ubangijinka, aiko manzanni. Bayan annabi a samu masa da wasiyi, bayan wasiyi a tada mujaddidi kamar yanzu su sayar rahmatullahi ne a cikin mu, rahamar Allah ce a cikin mu. Amma ka gani irin abin da aka yi wa manzannin gashi nan shine abin da ake masa ko. Yace ai anzalnahu li ajalin rahama, mun saukar da littafin da aiko manzannin dan ya zama rahama min rabbika, daga Ubangijinka. Innahu huwa sami'u li aqwalil ali lil aqwal, yana jin duk abin da ake faɗa, alimin kuma masani ne, har wala alimin bi kulli shay'in, ya san komai. In mutum ya yarda ya gamsu, in ma bai yarda ba, in ya faɗi magana mai daɗi akan Qur'ani, in ma bai faɗa ba, to duk Allah madaukakin sarki ya sani. Wani Allahn kenan ne wannan? Sai ne ce muku in ba ku gane wancan rahmatan da aka ce min rabbika ko rabbika ɗin nan, ai rabbus samawati wal ardi. Ko da za su ce wanne ne ubangijin naka, ya ce rabbus samawati wal mahalicin sammai da ƙasai. Ka gani ko? Wa ma bainahuma, da abin da ke tsakankanin su, in kuntum muqinina, in dai kuna da yaƙini akwai Allah, to Allah shine ya aiko ni. Kuma can baya ce wala in sa'altum man khalaqahum la yaqulunna Allah. In ka tambaye ce ina ran, in ka tambaye su waye, za su ce Allah ne. To in dai kun yarda da Allah da dogaje shi yake, to shi kuma ni kuma shi ne ya aiko ni wajen ku, in ji annabi da dukkanin annabin da ya biyo baya. Ya ce la ilaha illa huwa, kuma babu abun bauta sai shi kadai. Yuhyi wa yumiit, shi ke rayawa kuma shi ke kashewa. Rabbukum, Shi a Ubangijinku, wa rabbu abaikum al-awwalin, shine ubangijin iyayenku na farko tun daga Adam, shi suke bauta, ba su bauta kowa ba, kuma shine abun bautanku. Bal hum fi shakkin, ya ce amma ina su suna da shakku min hadhal kitab, ga wannan littafi ba su yadda ba. An lura, yal'abuna, sun tafi wasa fi duniya. Yal'abuna, kaga daidai da sallah, in mutum yana yin ta ba goyon ba a ƙarƙashin jagorancin Imam Ali alayhi salam ba, sunanta la'ib, wasa. An lura, yal'abuna, mutum ya tafi rayuwar duniya yake yi amma ba bisa ƙala Allah ƙala Rasulullah, to wannan rayuwar sunanta wasa, wasa sunanta, ba addini a ciki. To saboda haka ya ce suna shakkun Qur'ani, wa hum yal'abuna, sun tafi rayuwarsu rayuwar wasa. Kaga misali kamar yanzu abin da ya shafi a rayuwar da muke a Najeriya ko, duk musulmin da ka tara ka ce masa Allah ya aiko annabi da Qur'ani na me, na hukunce hukunce ne, ana bi a to yaya ci gaba da sha'aninka ba tare da ka dawo ka yi gwagwarmaya a dawo da Qur'ani ba, to kai ka zama ɗan wasa. An lura, suna wasa sun ɗauka hakan ba wani abu ko, ya ce fartaƙib, to ƙyale su wannan fartaƙib, ai fanzur, sa musu ido, ka jira ka ga yau mata atis sama'u bi dukhanin mubinin, ranan da sama za ta zo da wani hayaƙi mubinin a bayyane mabayyane. Shi ne yake cewa ai fantazir ya Muhammad yau mata atis sama'u bi dukhanin, ya Muhammad jira ranar da za ta zo da sama za ta zo da wani hayaƙi mubinin, hayaƙi leƙa gidan kowa, kowa sai ya gan shi. Wa zalika anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa hakan cewa wata rana manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi da ala qaumihi yayi wa mutanen Makka addu'a. Akwai abin da ya faru lokacin da Imam Husaini sanda aka kashe Sayyid Al-Qasim ne ko ba, ya ce ya yi addu'a ce Allah ka daina musu ruwa, ka daina ruwa Allah, ka ɗebe albarkatun ƙasansu. Bayan aka yi ɗan shekaru kuma Allah maɗaukin sarki ka jeho musu rigingimu, ka rarraba kansu, a rasa samun mai faɗa duk cikin su wannan al'ummar. Haka nan Imam Ali ko ai Imam Husaini kuma ba hakan kansu ya rarraba su kansu ma rundunar da suka zo suka yi a Imam Husainin, bayan sun gama shan wannan jinin ba su koma a matsayin runduna ɗaya ba, din sun rarrabu suna faɗa a junansu, wannan yana kawo wannan wafta, wannan yana kawo wannan duka. An lura a daidai wannan lokacin da ake ma kwamin. To nan manzo Allah shi ma akwai lokacin da yayi addu'a. Na san dai duk an ka kawo musu masalsalai na ayoyi da suka rinka faruwa su mutanen Makka, musamman su abun da ya shafi Abu Jahil ko suka dinga kareta. To sai ya ce Allahumma sinninan ka sinnai Yusuf, Allah ka jarrabi Makka da shekaru irin shekarar Yusuf. An san labarin shekarun Yusuf ko da aka yi shekara 7 da fari, shekara 7 an samu damuna mai amfani, shekara 7 kuma tenuwa biyu dai ko. To su wannan tenuwa biyun duk sai ta zama na Najeriya dai ko, tenuwa biyun gaba ɗaya sai ta zama duk ko an yi first level da kuma next level, duk kowace ana cikin sai a hankali. To manzo Allah ya roƙa musu daman in aka ce sinina kamar tenuwa ce. An lura? Shekarar Buhari ya yi tenuwa biyu, ma'ana in a language ne na irin wannan sinina kamar tenuwa biyu kenan. To su ma kai musu tenuwoyi guda biyu ya Allah, irin tenuwa na lokacin Annabi Yusuf. Fa ajdabatil ardu fa asaba quraishan almajaa, ƙasa ta yi abin da ya shafi fari bayan na sama fa, ka san ƙasa ma tana fari. Rijiya inda ake rijiya gaba 10 a tadda ruwa sai an yi 20 da an fara sha sai ya ƙare. Ƙasa ma tana fari ai bayan na sama wannan ai ana yin na ƙasa ma. Yanzu a Najeriya ai akwai halin da ake ciki kenan, za ka gurare sai bohol ake ta yi, in an kwana biyu sai ga an zo za a yi ƙare kuma a ce ai ba ruwa, ko kuma da asalin an san wajen akwai. To wannan yana daga cikin ƙaryata annabi ko imami ko kuma mujaddidi. Kuma idan ya zamo ƙasa ta faɗa haka ba mafita, babu waraka sai ta hannun wannan annabin ko imamin ko kuma mujaddidin wannan zamanin. Kaga muna ciki ko a Najeriya Yanzu a cikin wannan halin ake a Najeriya. To haka, to shi ma manzon Allah sai ya roki Allah ya sa aka yi irin wannan. Sai shi yake cewa fa asabar quraishan almaja'a wa kana rajulu lima bihi min alju'i. Mutum ya kasance saboda tsaban yunwa da take tare da shi, yara bainahu wa baina sama'i kadukani, yana ganin hayaki hayaki. Ka san yunwa in ta yunwa ko? Yawwa, to dukanin mubin kenan. Buhariya ta kama kowa yunwa, ka ji ana dan ba titi a lokacin. Amma mu yanzu da ka ji an ba da ko ga mutum ne har da rawani ila an ja masa birki, ya tsallako har je tsakiya bai sani ba, shi ba ta yin kiyawa ba komai ba, ana ta haɗa birki. Ka gani ko? To baya gani sosai, sama sama yake gani. To shine dokanin mubin. Ka jira dokanin mubin, kaga an kawo shi isti'ara ne na batun cewa yunwa ce Allah ya jefa musu, suna tafiya margar margar saboda babu abun, an ƙi abu annabi, wuya ta wuya. Saboda haka sai manzon Allah ya roki Allah a kawo wannan rundunar ta tenuwa biyu. Kamar kaga wannan rundunar mu ma ita mana aiki. Wannan tenuwar da Buhari ba jefe Allah da Allah bai tsine masa ya riƙe masa hannu ba, a ce al'ummar ƙasar nan ta ji daɗi, ya kake tsammani? Ya kake tsammani a ce wutan NEPA baje baje duk unguwa?
Ba sun tura jami'an tsaro ba.
Ba sai sun turo su ba. Wutan NEPA baje baje, ruwan famfo ko ina, sai ya samu wani waje kamar misali a ce Ƙofa Waiga ana ɗauke musu wuta, ba ruwan famfo, sai aka yi ai ko kuke ajiye da shekar masu zagin sahabbai. Saboda haka masu zagin sahabbai ba su ci mana arzikin ƙasa ba, saboda sai dina wani yana da daraja, wani ne kaji ana wallahi ku tashi ko mana unguwanmu wallahi kan raba haka duk inda yan uwa suke, a ce garin da ake da yan uwa da yawa sai ya hana su, sai ce a tun daga gari kaza akwai ana kaza, tunda ai zagin sahabbai suke cewa ko, to sai fake da wannan ya ce zagin sahabbai ake, saboda haka ba za a ci arzikin Najeriya a zagi sahabban annabi ba, duk dukiyar nan ta sayyidina wani ce ko kaga za an wana mu. To amma Allah ta'ala da ikonsa sai tsine masa albarka, bai iya komai, ka gani ko, kuma ba zai iya ba, haka kuma ba wanda zai hawa ya iya, saboda me? Allah yana so a yi addini, ai ya yi alƙawarin za a yi. To shikenan an ji a jika ko. To sai yake cewa wannan kenan ta ɓangaren a shi mai fassara yana kawo shi ma abin nan ne kala kala. Sai yake cewa kuma sannan wa akalul maitata, har ya kai akan ana cin mushe, wal idham, da kasusuwa na kan juji fa, za a je a samo kasusuwa sai a zo a duma masu an lura. Summa ja'u, kaga wani ya ce sai suka zo wajen manzon Allah ila nabi wa qalu ya Muhammadu ji'ta ta'muru bi silatir rahim, ya manzon Allah kai ka kawo mana batun sada zumunci, mu yan uwanka ne, wa qaumuka qad halaku, to ka yan uwanka da an halaka, yunwa Buhariya ta kama yan Najeriya, ma'ana kai dan Najeriya ne kuma kana kira a sada zumunci, kai kake kiran mu haɗa, ka ce da kiristoci da musulmi duk ba matsala. Ya malam Zakzaky a mana haƙuri, taimaki Allah, mu da yan uwanku ne, ai ni mazariyan nan ka san asalin mu ma, ka san azalimin ya ji jiki ko in matsala ta yi matsala ana so a warware, kai an ce to ai an basa sale ma ƙarshen ta ma mun haɗa dangi. Allah ko ca yo Zariya ai kaza kaza ba ka san sarki wani da aka yi ai kaza kaza kaza, sai kai ne a haula ba da wai duk yan uwan juna ne, alhalin da an manta ko ai yan uwa na jini sun ki. To shi ma annabi haka suka yi masa. To suka je suka roƙi annabi ya yi addu'a, sai ya yi addu'a aka janye, da aka janye suka ƙara koma yanda suke. An ga da yanda Fir'auna ai Musa ya yi ta fama ko aka ce suka yi abin nan ayoyi guda shida duk suka yi. To shi ma manzo Allah an yi irin wannan. To an kawo dukanin mubin da wannan kalmar. To shikenan sai bayansa kuma sun sami yalwa da cikamakon arziki, sai suka darawa annabi, har annabin ya sa sai da suka sa suka kore shi ma daga garin Makka din ya hijira ko su ƙarshe ma su suka yi horo ai da yunwa kuma ko, tunda shi Iba Abi Talib da aka sa su irin wannan yunwa da ta samu Maka ita ce ta same su kuma shi Iba Abi Talib har komai na sai da Khadija ya kare nan ta shahada, nan Abi Talib salamullahi alaihi ma yayi shahada, har ma annabin ya baro garin Makka. To shine sai Allah ta'ala ya kama su da Badar, suka bi har wala yau. To aka hada a Badar nan dai manya manya aka yanke. To wakila addukanu min ishraq sa'a, na tsallake ɗaya ba lallai sai na kawo shi ba shi ma saboda kan ci mana lokaci. Aka ce wannan dukanu din yana daga alamomin kiyama, alamomin kiyama. To kaga za mu zo fassarar mai zamanin mu ne da wato sai da Zakzaki ya fassara mana dukhan hayakin shi ma. To wannan bari mu faɗa tunda wannan ya kace daga yana daga cikin ashratu sa'a, alamomin kiyama. Yace tadkulu a fi masami'il kuffari, hayaki ne za a gan shi ta shiga cikin ya yake da suna a kunnuwa, Wal munafiqina, kunnuwa da hancinan kafirai da munafiqai. Wa huwa lam ya'ti ba'da wa innahu ya'ti qabla qiyam sa'a. Ba ai wannan ba, inji me ne ce ba ai haka ba lokacin annabi, zai zo ne kafin nan, kafin tashin kiyama. Fa yadkhulu asma'uhum hatta anna ru'usuhum takunu kan ra'sil hanizi. Kawo kansu za su na koma kaman kan sakwata. Su suka san tare ne, in suka tare ɗin nan hada kai suke hada banda kai ko abin da aka gashe shi yawa banda kai.
Banda.
To wannan kaman su ya kifi kansu zai koma kaman irin an gashe kan abin nan. In kuma ba haka kai mace hanis mu ɗauke shi a siga ta ɗan dalo sa ko kansu in ta shiga masa ta kunna da ka kansu zai zama suna malalar da abin gannan irin na majinoni irin na shanu. To amma hanis gashashe ne, ɗan dalo bejilin hanizin gashashen ɗan dalo aka. To haniz ɗin wannan kaman kan gashashen abu kawai, kan zai zama kan kowa zai koma kaman an gasa shi, amma iyaka aka gasa. Saboda abin da yasa zai faru ne kawai kan aka gasa ne, ba su kasan lahalo taka take kama su. Ita wannan dukanin mubin din da za ta zo, ya ce wa yasibul mu'min minhu, mu'minai ma sai ta shafe su, muwaluna al baiti. Amma abin da ya same su zai zama musulmin mithlu zakama, za ta yi masa kamu kamar irin kamun mura ne. Wa takunu al-ardu kulluha ka baitin uqida fihi, duniya gaba ɗaya za ta zama kamar ɗaki ɗaya ne aka buga tiya gas. Wannan ba ta kama da corona ba? Ta kama da corona ce, amma da duniya gaba ɗaya kamar ɗaki ɗaya ne aka buga tiya gas, duk fajirai su ne za ta yi wa kaca-kaca. Mumini kuma ba abin da za ta yi musu. Ka gani ko? To dukanun mubinin kenan daga cikin fasarar malamai. Kaga wannan mai tafsirin shi ma ɗaruruwan shekaru da ya wuce ya gabata, kaga bai ga wannan ɗin ba, bai nan aka corona. Amma wani abin da ya kawo ya kama da corona. Shi mumini iyakari kamar mura za ta yi masa, amma tsagwaron su kansu yana zama wani iri ne. An lura za ta zama kamar an gasa kan, shikenan dai mutum komai dai na kan zai tsaya. To aka ce kai ya kame ko, kaga ai kaman mota ce a ce ta ci mai suna wannan abun kwayil ko kwayil za mu ɗauka komai abin da yake aka komai da komai sako ta nan yake zuwa a jiki, to ya ƙone ya ƙame ko.
Ba network. Green bus.
Yawwa, green box shine yafi kwayil ko wannan ito kwayil ɗin ne in ya ƙone za a ce sai an sa mata adapter ko me wanda in ba adapter a jikin rediyo za ake cewa ya ƙone ɗin nan in an kawo ta da ƙarfi.
Transformer.
Transformer, yawwa, ka lura. To dai abin da ya kamata ka gani ko? To shi kan ne zai zama ya ƙone, wani kuna ne na Allah ta'ala da kaga ta iya wakila wancan karan tunda an yi na lokacin corona har suka yi ƙaryata ko kuma sun ce saboda baƙaƙe ne, sai zai gano ma baƙaƙen ma ashe ma ba ta tasiri a jikinsu. To kila ko mu waluna sun fi yawa a baƙaƙen, Allahu alam. Ko dai mu da muke da akbar min ansarul mahdi, kaga wannan sirrin muka samu. To wannan kenan. To sai kuma fassara da su sai suka yi, kuma mu da man nake cewa ita ce muke ɗauka. Duk ya kawo lokacin da aka sauka, ina ga ta farko ce su sai sun ga wannan ruwayoyin su ma sai suka ce amma dukanun mubin har yanzu ba a yi shi ba, kamar yadda wannan mai littafi ya faɗa. Sai dai ya ce dukanun mubin bayyana sahibul asar wa zaman ne arwahuna lahu fida. In ya bayyana, kwanaki mun yi dan banin adam, zai tattara duk wani miyagun makamai da Amerika da Isra'ila suka tanada na yakan mumine, ya kira su ma zai sai ya haɗa su guɗe ya bombin ɗinsu, duk duniya ya daga hayaƙin duk duniya. Da ka buɗe wayar ka za gani. An lura ko lokacin bayanin Imam Mahdi in ya bayyana an ce kana ɗakin ka za ka gan shi, ka ga duk ba a sani ba, amma yanzu bayanan da ka buɗe waya za ka gani. To duk duniya sai an ga hayaƙin, shine dukanun yawma ta'ti sama'u bi dukhanin mubin, ranar da sama za ta zo da hayaƙi mabayyani. Ka gani ko? To sama'u Allah yana kiran Ahlul Baiti da sama, su ne manya, su ne na sama. An lura an ista'ara da Qur'ani, duk irin wayannan abubuwan in Allah ya inda muna karatu da za mu gane me ma'anan abin da yake zuwa. To wannan shine abin da su sai suka ce in kami yanzu zai tattara miyagun makaman da azzaliman duniya suka tanada na yakan muminai, kira su ma zai ba sai sun zo ba. Yanzu ma ban sana turo sarki jirgi a sauke shi ba, a ce masa zo nan ƙyale su, Su fa suke sarrafa kansu, amma da ya taho sai a kira shi. To daga cikin alamomin bayyana Imam al-Mahdi an jalalata, to in ya zo duk makamansu za su waye gari sun gudu. A ce ina suka? A ce ga su can duk sun tafi Iran. Inna lillahi wa inna. Yanzu ya za a taro sa ce ina, ai ba sa taru ba, ai ba sa jin magana kowa yanzu. Da ma kun iya salawat ne, sai su yi salawat din ga ai tun izi yo kwana. Ce subhanallahi. To sun zama wajen sahibul asari, shi kuma da ya zo sai ya ce musu ba mu buƙatar ku yanzu ku yi bombing. Kaga sun sani ma sun taɓa kawo wannan ai. Kuma sannan a mazhabin albeti kowane maraji'i ba a yarda da makamin nukiliya ba, haramun ne mallakarsa, haramun ne mallakarsa. Amma kaga kafiran duniya da shi suke barazana ko ta, amma larura ta sa aka mallakarsa, kuma aka yi wanda ya fi nasu. Inda ba dan sun san wanda ake da shi ya fi nasu ba, ai da kaga wulakanci a duniyan nan, da kaga wulakanci a duniyan nan. Yanzu gashi daga ta'aziyar sai Nasarallah a Zariya duk sun rude. To ka gani mutanen suna neman su jawo mana Iran ce, kaga shugaban Iran ne, wai mata suke shugaban Iran ne ya ce yana mana zaki ta'aziyya, ya sun sa sun zo sun kawo mana hari kaza kaza. Yanzu kaga al'umma wai kawai Nasarallah ya fito ya yi ta'aziyya, sun je ya kira Zariya ya ce kaga ni za su jawo mana bala'i shugabannin ƙasar nan namu ko ina. Ba bala'i ba ne, rahama ce. Inda bala'in za a yi tun yaushe. Iya mu ma kawai ai sai ya taɓa gaya musu, in kisa muke yi, in za mu kashe mutum ba sai ya sauka daga kujerar mulki ba, za mu iya. Kuma su ma sun sani inda a ce sai ma yana koyar da kisa ne, ai sun san mun fi su hikimomi kala kala, duk da za a yi a iya gama da su. Su kansu sun sani in kisa ake sun an fi su kwarewa hanyoyin da za a bi a yi kisa. In batar da mutum ne, wallahi duk mun bi su sanin yadda za a yi batar da mutum, amma ba wannan ne aikin ba. Kira ne ake a zo a shirya abota Allah ta'ala. Ka gani ko? To ba sai wata Iran ta zo ba. Lokacin da ake waƙiyan nan ba ga wasu 'yan uwa da suke cewa wai ya kamata Iran, na ce ka ku ɓata mana tauhidi. Akwai wanda muke magana ce ka ku ɓata mana tauhidi, ita ma Iran taimakon Allah take nema, kuma shi ya taimake su. Mu ku ban mu da ubangiji nan, ba an kira sai an ce yana buƙatar taimako bai ce ayi addu'a, Allah ne zai taimake shi. To kuma yana zaka ba ka san wasu sun ce Iran ma ta yi likimo. Akwai wani ma gaba na ya zo yake cewa sai da kamna shi ma dan likimo ne, ai ya kamata a ce ya motsa yayi wani abu. Na ce masa shine Allah? Ce a. Na ce to ka ba mu buƙatar taimakon sai in dai wannan irin taimakon da nake na kuwa ta Allah muke so. Haka sai da ya ce mana. Jibril bai zo Ibrahim an saka shi a wuta, ya ce kana buƙatar taimako? Ya ce ni ɗin Jibril, ni ɗin ka ɗauka ubangijin da aka saka ni ya fi ka fi shi sanin halin da nake ciki, ko ka fi shi sona ɗana zai rama mun. To wannan asasi ne na tauhidi, ba a dogaro da kowa duk ƙarminsa a duniyan nan, in dai Allah ne ya yi wannan taimakon, wanda ya taimaki wannan muke so. Haka sai da ya ɗora mu akai. Taimakon wanda ya taimaki Iran ta zama yadda take shi ake buƙata, ba taimakon Iran ba. Iran in ta yi wani abu wazifata ta sauke, kaman kai ba ta kai ake ba, kai dai kai in kai kai ka taimaki kanka ko baka lura ba. To amma yanzu ina jin kila an dan gaggane wa'annan abubuwan Allah ne ko kamar ji wanda yake ba mu labarin wani a ni kuma da Shamsu ne yake ba mu labarin na ne da yake cewa Malam Yakubu ya kawo labarin wasu lokacin da aka saki sayar wasu jami'an tsaro guda biyu. Wani ya ce kaga Allah ya tausaya wa Malam Zakzaky ya sako shi. Sai wani ya ce Buhari dai ya taimaka masa ya sake shi. Wai Buhari ne ya zage ya ce ai wallahi Allah ne ya taimake shi ya sake shi. Ya ce ai Buhari ne, inda ba dan ya ga dama ya taimake shi ya sake shi ba. Sai aka fara lalimo fiston, za a fara wannan ya harbi wannan ya, sai aka zo aka raba su. Aka ce jagoransa gaba ɗaya na headquarter ya zo ya ce bai kamata a gidan nan a dinga samun irin wannan ba. A gidan nan malamin nan yana da almajirai da yawa. A ina? Aha, barikin sojoji da na 'yan sanda da waye. Lokacin da aka yi waƙiyar Zariya, wani ɗan uwa ke cewa barazu sojoji sun fi mun umarni. Ci kaman yaya? Ce ai rashin umarni ne ya hana su mai da martani. Rashin umarni shi ya hana su mai da martani, sai bai yadda a rabu kowa ba, shi yasa ba su iya ba su mai da martani ba. Ga su da bindigun a hannunsu zakaɗa zakaɗa, sai dai su ta an yawa sama. Su ba za a yi operation ɗin tare da su ba, kuma ba a ce musu ku harbi na kusa da ku ba. Yanzu inda sai ya ce to yanzu lokaci ya yi, ya kake tsammani?
Za su mai da mutum.
Sojoji wanda suka almajiran Malam Zakzaky sun fi mu bin umarni.
Tunda mu kaga ai ga mu a cikin gari muke, har an fara da mara ne, ya za a ne mu rinka samun bindigun nan mu ma? Su da ita din a hannunsu, amma tunda sai da bai yadda a harba ba, bai buƙata, ba su taba harba ba, kuma suna nan, suna nan sun yi likimo abun su, suna jiran umarnin mai umarni. Duk yan likimo ne su ma wayanda suke. To kaga dai wannan a cikin barik ne aka ce gidan nan malamin nan yana da almajirai, su ma sun sani gagga gagga manya manya, amma saboda samu an watsa kuma shine addini, shi yasa ba su harbi uban kowa ba. Kuma kamar yadda Imam Hussein ke cewa in kuna bina bashin jini ne ko gayan, ko rauni ne muke wani, ko gidan wani da muka kona, ko dukiyar wani da muka ci, a gaya mana. Babu. Sun turo sun samar da program ɗin wanda za su yi musu ɓannan, sai su auna sai su ga ai yanzu da an yi asiri zai tono. Ba sun yi wanda ya kashe ɗan sanda a Kaduna ba? Suna fara magana aka ɗauko ga hotonsa, wani ya fito da ram ɗinsa da ina yake aiki, ɗan wani gari ne shi, kuma ga matsayinsa a cikin NDSS naku ne. Sai suka ce kai mutanen na mayu ne, sun fi mu intelligent. Kwarai kuwa intelligent ne na Allah ta'ala. To wannan shine abin da yake faruwa. In bari mu wuce wannan tunda batun dukanin mubin ne ko? To wannan ita ce fasarar da sai da yi. Makamai ne Imam Mahdi zai zo ya bombin ɗinsu na azaliman duniya, shikenan kuma ƙarya ta ƙare. Dama ma da suka imani ba, to sai a ce musu ku zo abu Allah, shine maganin abin da yake faruwa. To da sauran magana sai mun zo karatun sati na sama a cikin ita sura. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma.